Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da fatan kowa ya wuni lafiya. Madalla. To, yau bidiyon namu yana ɗauke da me yake, yau za mu yi bayani kan bara kamar yadda kuke gani. Da kaɗan kaɗan matsala ta bara sai ta ƙara yawa take yi a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar kamar yadda kuke gani. Ga su nan dai kamar yadda kuke kalla dai a cikin bidiyon. In kun kalla za ku samu kamar za ku ga kamar yara waɗanda suke jan waɗannan tsofaffin masu bara. In kun ka duba za ku ga yara ne wanda ya kamata a ce kamar a daidai shekarunsu kamata a ce suna makaranta. Ba wai su zo suna jan mutane bakin titi ba. Sai in ku lura ne, in ku duba ne za ku ga yaro ƙarami wanda yake jan mai bara, sai ku ga a daidai lokacin da ya girma, lokacin da za shi girma ya san inda yake masa ciwo. Kamar wannan lokaci shi ko wannan tsohon wanda yake ja tana yawa cikin lokaci ya koma ga Ubangijinsa kenan, sai in ce rai ya halinsa, ya mutu ya koma ga Allah. To sai ku ga lokacin da ya mutu nan, to sannan ne shi ko wancan yaro lokacin nan ne shi ko ya kamata shi san meye zai kamata shi a rayuwar shi. To sai ka ga an samu saɓani, wannan zai ga yaro ya zama rago, dama ya riga ya saba da abinci ko da yaushe kyauta ne yake samu. Komi ya same shi a kyauta, sai ka ga mutum yaro ya kasa tsaya ya biɗan ma kai ne abincin nan ma za ya ci. Ta irin wannan sai ka ga mutum har ya koma ma sata da dai sauransu. Ta wani fanni kuma sai ka ji suna cewa ai bara bai shi haramta ba. To lallai haka ne, akwai inda bara bai haramta ba, amma wuri ne a gare shi inda ya halatta. Yanzu sai ka duba cikin waɗanda suke yin bara sai ka samu plus de, sai in ce 90% ba su bara kan ƙa'ida. Wancan kenan les 10% su ne ga bara bisa ƙa'ida. Sai in ce kenan 90 sama da ɗari ba sa cikin ƙa'idar bara. Wancan goman ne su ne a saman ƙa'ida ta bara. Inda za ka samu, in ka samu malami ya maka bayani wanda ya cancanci a ba bara, lalle za ka tabbatar da haka nan ne. Yanzu sai ka ga mutum yana da abincin da zai ci na tsawon shekara ɗaya, sai kuma ka gane shi bakin titi yana bara yana roƙon ka taimaka mai, ka taimaka mai. Kuma dai kuwa ma wasu in ka taimaka musu ka ba su abinci su ce maka ba su buƙatar abinci sai kuɗi. Kenan ka ga sana'a ce sun ka mai da bara kenan. Sai suna tambayar da adda kwai, menene an mafita? Kenan nan mafita ce ake tambaya nan, menene abin mafita? Kenan nan sai mu kira da gwamnati kenan a sani yadda za a yi kenan a rarrage irin wannan abubuwan. Ubangiji Allah ya dafa mana. Kuma ba wai nan jamhuriyar Nijar ba kaɗai, kamar faraska abin ya game duka duniya baki ɗaya ne sai in ce. Kamar mutane sun riga sun mai da abun kamar wata sana'a. Kuma mutane duk da suna haka sai ka ga mutane ka suna dibin halaka ne, ai dai ba kayan wani ne ka zo ka sata ba. To abin da dai haramun dai haramun ne. Kenan ba wajen da za ki ka mai da shi halaka. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.